Salamu alaikum warahmatullah. A yau za mu yi magana ne akan ARK, wato Jimmy token, wanda da yawan mu mutanenmu mun yi participating na wannan airdrop ɗin, ko na ce mining na ARK. To a yau za mu ba da update ne akan abubuwan da suke tafiya akan dangane da wannan token ɗin. To kamar yadda muka sani, shi wannan mining ɗin dama mun fara yin shi ne a watan September, kuma sun ba da cewar za a gama shi ne a 20 October. To kamar yadda yake sun cika ƙa'ida, a yau ce ranar 20 ga watan October, wanda ita ce rana ta ƙarshe wacce aka gama wannan mining ɗin. Shi ne abin da kai mining za ka gan shi a nan gurin kamar haka. To da farko mutane suna cewa, shin menene kuma next stage da shi wannan mining ɗin yake buƙata? To ba komai yake buƙata ba shi wannan mining ɗin face ka jira su su gama launching na complete wallet na shi wannan ARK token, inda a nan ne za a ajiye ma wannan token ɗin naka. Kamar yadda kuke gani, wannan shine irin achievement ɗin da suke samu, gashi nan wannan news ɗinsu ne. To bari mu ga shin menene stage na gaba. Za mu shiga mu gani menene abubuwan da suke magana a kai bayan an gama shi wannan mining ɗin. Kamar yadda kuke gani, suke cewa "With over 1 million user already on ARK community." To wannan duk ba shi bane abun dubawa. To gashi nan suke cewa "It is time we showcase that we will be like we have launched the community app with global gathering of community gamers." Wannan suna bayani ne akan irin achievement ɗin da suka samu. To suke cewa gashi nan, "On October 20 the mining period will end," kamar yadda suka mana alƙawari. To yau ita ce ranar da za a gama. Sai suke cewa one week later kenan, bayan sati guda shine kuma za a gabatar da ARK application zai zama complete, ga nan on 26 kenan will be fully launched. To maganar da suke yi, bayan sati ɗaya kenan, on 26 kenan, zai zama na a nan ne ranar ne da za su ba kowa dama ya je ya yi withdrawing ɗin shi wannan token ɗin da ya samu. To me za ka mutum zai iya yi da shi? Suke cewa akwai gyama-gyamai guda 10 wanda shi mutum zai iya yin amfani da shi a cikin wannan application ɗin nasu. Suke maganar cewar shi yanda abun za ka ci gaba da cin moriyar shi wannan mining ɗin da kai, in ma ka cire shi kai withdraw ka je ka sai da shi a kasuwar da yake. Tunda yanzu currently yana cikin kasuwanni manya irin su KuCoin, irin su DG Finance. To bayan wannan ma za ka iya yin wasu gyama-gyaman wanda a nan ne ma za ka iya ƙaran samun shi wannan token ɗin nasu. A nan ma za ka iya rinƙa samun wannan token ɗin nasu ba adadi, wanda za ka rinƙa yin paying ɗin, za ka rinƙa paying ɗinsu, ka rinƙa biyan su da wannan Jimmy token ɗin, wanda da shi ne za ka samu damar gabatar da yin wasu gyama-gyamai nasu. Za ka samu damar yin wasu gyama-gyamai. A nan ne kuma in ka je kai wannan gyama-gyamai, idan ka zama winner ne kai a cikin wannan gyama-gyaman nasu, za ka zama na kana samun wannan token ɗin nasu kamar guda 1,500, naira guda 20, ya danganta da irin yanayin yanda suka sa salon game ɗin nan. To wannan za mu gani irin ci gaban da suka samu ne da kuma irin nasarorin da suka samu. Ga shi nan kuna gani suka ce "ARK break 500,000 user within 72 hours on 24 September" suke posting ɗin shi. To wannan shine abubuwan da ya kamata mu sani dangane da wannan Jimmy token ɗin. Wannan token ne ba wai ƙaramin token ba, wanda idan kai nasarar samun kai mining ɗin shi, to abin da ya kamace ka yi, inda dama ka je ka ɗan samu koya ne ka ɗan siya ka ƙara. Wanda kuma ka kai mining ɗin ka yi samu kai ƙoƙari kai holding ɗinsa, saboda NFT token ne wanda mun san yanzu yanda kasuwar NFT token take ci. Kun ga gashi nan suke maganar cewar akwai sun yi maganar cewa ma sun yi partnership ma da Polygon Matic Company, wanda mun sani babban kamfani ne wanda yake da blockchain nahi, wanda kuma Matic ya yi suna, kamfani ne wanda suke da kuɗi sosai. Nan gurin ga suke magana "Jimmy listing on DG Finance Exchange 13 October", kuma sun yi listing ɗin shi. To abubuwa ne da yawa wanda yake tattare da wannan token ɗin, wanda abin da ya sa muke yawan kawo muku update ma a kan shi, saboda token ne wanda yake da potential, wanda muke gani ya kamata mutanenmu su yi ƙoƙari su mallake shi, saboda yanayin potential ɗin da yake da shi, wanda zuwa gaban Allah da za a samu alkhairai masu yawa a tattare da shi. To ko baka siya ba ma, abin da kai mining Insha Allahu in ka ajiye shi zai ma amfani sosai. To yanzu za mu yi bayani ne yanda za ka samu kuma wani tagomashi wanda za ka samu ɗimbin shi wannan token ɗin a kyauta ba tare da ka siye shi ba. Wanda at least za ka iya samun guda 1,000 kyautarsa, guda 1,000, wanda a yanzu ina tsammani, ban dai duba update na price ɗin shi ba yau, amma dai na san at least dai ya haura ₦150 zuwa 200, wanda in ka samu kyautar guda 1,000 ba ƙaramin kuɗaɗe ba ne ba za ka samu. To yanzu za mu yi bayani akan yadda za ka yi ka aiwatar da wannan aikin da za ka samu shi wannan token ɗin guda 1,000. To bari mu shiga mu yi muku ɗan highlighting da kuma yanayin yanda abubuwan za su kasance. Kamar yadda kuke gani nan suna magana, "While user get their early access to the full version of Ark, we are going to run a tournament for all user." Suna magana ne yanda wanda suke zama user, shi yasa ake cewa duk abin da za a yi ka zama kai ne na farko. Yauwa, the early, menene karin maganan nan ake cewa, the earlier the better. Yauwa, to wannan shine. Kun ga gashi nan suke cewa shi yanzu gashi nan wannan game wata sabuwar game ce, suka ce with a prize pool of 1000 Gimi for the top 100 highest score on the new game Global Run. To wannan wata game ce wacce a cikin application ɗin nan nasu za ka rinƙa aiwatar da wannan game ɗin kuma ka samu maƙudan shi wannan Gimi ɗin kyauta. Ga nan suke cewa the prize pool of 1000 Gimi zuwa ga waɗanda suke mutum 1,000, mutum 100 wanda suka buga wannan game ɗin kuma suka yi zama suna da nasara, za su samu wannan kyautar garaɓasa wannan Gimi token ɗin. From 20 October za a fara wannan gasar ƙarfe 9:30 na safe a Nigerian time, shine ƙarfe 10:30 na safe, zuwa 26 ga watan nan. Za ka buga wannan game ɗin ka samu wannan garaɓasar. To shin menene da menene za ka yi domin ka samu wannan garaɓasar? Da farko suka ce za ka yi following ɗinsu a Twitter handle ɗinsu na Ark 8 application. Za ka yi retweeting ɗinsu a wannan Twitter handle ɗin nasu, sannan ka zo ka buga wasan wannan Global Run ɗin on Ark Network. Shi ma a cikin wannan application ɗin ne. Wancan kuma a Twitter handle ɗinsu za ka bi kai following ɗinsu. Sai kuma ka je ka yi reply da high score ɗinka da ka samu na wannan game ɗin a cikin Twitter handle ɗin nan za ka je ka sa musu wannan. To wannan shine yanda za ka je ka buga wannan wasan game ɗin kuma ka samu kyautar wannan token ɗin nasu. To wannan shine wannan Twitter handle ɗin nasu da zaka je ka yi following ɗinsu, ka yi retweeting. Shine application ɗin nasu wannan gashi nan app ɗin nan. Sai kuma ka je kuma ka yi screenshot ɗin na abin da ka samu na high score ɗinka, ka je ka ɗora musu. To yanzu za mu nuna muku yanda ake gabatar da wannan game ɗin ko babu yawa ne. To za mu shiga, gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan a nan za ku zo, wannan gun da kuke gani a nan za ka zo ka buga game ɗin. Gashi nan suka ce play a game. Gashi nan play game. Wannan shine best score ɗina, abin da na samu, duk da ma ban jima ba ina yi. To wannan dai kana game, kuma wannan game ɗin ba ta mai wahala ba ce, za ka tsaya tsayin daka za ka samu wannan garaɓasa. To abin da za ka yi shine idan ka gama nuna musu, ka sa a cikin Twitter handle ɗin nasu da username ɗinka, su kuma za su zo za su duba automatic da taimakon na'ura, za su gane cewar shin ka yi wannan ƙoƙarin. To nan gun shine gurin da aka yi playing ɗin game ɗin. Misali kamar haka. Gashi nan zai loading. Gashi nan yana loading. Bayan ya yi loading, ga wani guri nan. Wannan shine yanda ake gudanar da game ɗin. Idan ka ga abu a ɓangaren da kamar wani abu ya tokare ka, to za ka janye gefe, sai ka ja gefe ka kauce wannan abun. Shine ga nan suke nuna ma. Yauwa, to da farko za ka taɓa wannan hannun, za ka taɓa shi. Gashi nan wannan shine yanda ake gudanar da game ɗin. Kun gani? Wannan shine yanda ake gudanar da game ɗin. Kun gani? Za ka na kauce wannan abubuwa. Kun gani? Idan kai haka to an gema ka. Haka za ka zo kana gudanar da game ɗin taka. Kun gani? Wannan shine game over. An yi min game over. To haka za ka zo kana yi, kana yi. A hankali a hankali kana yi, za ka gane yanda game ɗin take. Komai ba a samun shi ta sauƙi. Za ka yi ta trying a hankali a hankali, da ka yi sau ɗaya, sau biyu, in sha Allahu za ka ga kana samun ci gaba a ita game ɗin. Kana gane yanayin tsare-tsaren ta yanda suke. Za ka gane yanda tsare-tsaren game ɗin yake.
To wannan shine da yanda ake gudanar da game ɗin nasu. Kun gani? Idan ka hau wannan jan, shine zai tsalle da kai, ya tsallakar da kai irin wannan tudun. Kun gani? Ya ka kauce, ya ka kauce haka. Kun gani? Ga wani ja nan. To wannan ƙofar za ka bi, sai ka kauce ka hau wannan jan. Shine zai tsallakar da kai. Kun gani? To wannan shine dai a takaitaccen bayani akan wannan game ɗin. Insha Allahu sai mu dage mu yi ƙoƙari mu ga mun yi participating a wannan game ɗin. Kamar yadda kuke gani, nan kuma shine nan shine asalin wallet ɗinsu, inda za su ga token ɗinka, inda suke maganar app ɗin. Za ka taɓa haka, ka taɓa ya buɗe. To nan shine inda wannan gun da ka ga zarar an ce wallet unlock, wallet lock. Ka ga yanzu nan gun wallet unlock in the full app. To har sai za ka ga wallet unlock ɗin, amma sai application ɗin ya zama complete, an gama shi. To da zarar wannan sun buɗe ma shi, shine za ka iya transfer shi ka je ka saida, ko kuma ka yi holding ɗinsa, ko kuma ka je ka buga wasan game da shi ka ciyo wani riba shi ma daban. To wannan dai shine dai asalin cikin application ɗin nasu. Wannan gurin shine main wallet ɗin nasu. Yauwa. Kar a manta sai a danna mana subscription.